Afnan. A'a. Ƙawata kenan, kice kin shigo ke ma makaranta.
Afnan, ashe ke mayaudariya ce?
Kamar ya?
Dalla dakata. Ai bakin ku ɗaya munafuka. Yanzu na shigo makarantar nan aka tare ni aka ce mun kun ci wa yara mutunci. Har da cewa wai rigar su bata wuce 25 ba. Me haka? Ko dan kina ganin mahaifinki yana da kuɗi, ya buɗa miki kina abin da kike so da kuɗi, shi yasa zaki dinga wulaƙanta mutane. To ki yayi rayuwa ba kyau irin.
Dakata. Har kin kai matsayin da zaki haɗa idonki da nawa kina kira na mai yaudariya ko munafuka. Lallai ma Khadija, wuyanki ya isa yanka. Ina ɗaga miki kafa ne kawai saboda kina matsayin ƙawata. Amma na fahimta ba kya ganewa, to Khadija zan shata miki layi tsakanina da ke idan ba za ki dinga sanin kalaman da za ki dinga fito da su daga bakin ki ba, idan marasa amfani ne ko marasa ma'ana ne, da ki riƙe kalaman ki, ba na buƙatar su. Kada ki sake faɗa min ko in shata miki layi tsakanina da ke. Saboda kin san wace ce a waye.
Ke kuma saboda ba za ki iya gaya mata gaskiya ba kina tare da ita, saboda ana siya miki kayan kwalliya in sun ƙare, anko ana miki idan baki da kuɗi. Haka za ku ƙare. Wallahi tallahi ba za ta gaya miki.
Sha sha sha.
Shashashu da
Malam, me haka ne? Ko baka gani ne bige ni fa kai?
Dama baka san neman ka nake yi ba. Menene tsakaninka da Indo? Dama ku wannan gayin birnin haka kuke, daga kun zo gari kun ga mutum da budurwarsa ku dinga nema ku yi masa sanacin. Wallahi bari ka ji in gaya maka, akuyarka ta kiyaye ramata. Dan ni a garin nan ba kan wallasa ba ne. Tun lokacin da muka ƙara aron gama da kai ina iya bige ka da wannan abar wallahi.
To, da kake tambaya ta me haɗi na da Indo, Indan ta faɗa ma akwai wani abu tsakanina da ita ne? Ni Indo ƙanwata na ɗauke ta, kuma bayan hirar mutunci babu abin da muke yi da Indo. Ko ta faɗa maka wani abu a kaina ban sani ba.
Waye sani? Ai na san na ga take-taken ka ne. Ni dai gaya ma nake yi, ka kiyayi Indo. Indo ta ɗan kabi ce, ɗan kabi kuma na Indo ne.
To yanzu da kake ƙiƙirarin zaka bige ni da wannan abar, ai zaka iya bari sai har ka ga na aikata wani abu da zaka iya min hukunci da har kake nuna ni cewa zaka iya bige ni da wannan abu a matsayinka na musulmi. Irin wayannan kalaman bai kamata su dinga fitowa daga bakinka ba. Haka ni ka ga ma tafiya ta.
To ka sani, tun lokacin da muka ƙara arba da kai irin wannan, wallahi karan battar ba zai kyau ba.
La ƙawata.
Na'am Saude.
Sannu da zuwa.
Daka kike yi?
Wallahi daka nake, bari samu miki abin zama mu zauna ko?
Ba zama zan yi ba.
Ko ya na ga kwana biyu duk kin canza, jikinki yayi sanyi. Lafiya ke kuwa?
Ke dai bari ƙawana. Wallahi kwana biyun nan na kamu da son wani yayan ƙawana, yayan Munir ne. Eh, abin da kika ji na faɗa. Wallahi ina mutuwan son yayan Muniru.
To shi kuma Kabirun fa?
Waye kuma Kabiru? Shi ya sani.
A'a Saude. Kai ki mai haka. An fa kusan baikonku da ke da Kabirun. Kuma yanzu ki juya mai baya?
Ni fa kin ga yanda nake ƙaunar yayan Maniru a cikin zuciya na ko babu abin da ba zan iya yi ba duniya nan saboda shi.
A'a Saude.
To ni ba na son shi, wanda nake so shi ya shiga zuciya na. To dama na ce a yi da ke ne? Ki je ki auri Kabiru idan kina son shi, amma kowane irin abu ne zan iya yi akan Maniru saboda ina son shi, ba wanda ya isa ya raba ni da shi. Kin ga ma tafiya ta idan kin ga dama.
Ki aure shi.
Wallahi Allah Allah nake mu ebi ruwan nan in je gida in wanka dan yau saurayina zai zo mu sha soyayya.
Balle ya kankane su fassarar binne waye za ya tattone.
Dalla ni in za ku ɗau ruwan nan ku ɗauka mata.
Wanne ba zai ɗau asara ba. Nisa na kiwo yasa kewa iya fahimta ta wanda shi ake kora da tsiya da maƙeta.
Indo, Kabiru na magana. Dan Allah Kabiru kai haƙuri. Na san wannan ba wani abu ba ne, kawai ka zo gida ka same ta. Wataƙila ma wanka za ta yi maka ta maka kwalliya ku sha zance da ita.
Shikenan, ba matsala. Ni na san cewa Indo ta Kabir ce, Kabir kuma na Indo ne. Ba matsala. Sai an jima.
Ina?
Na'am, Manir.
Dama gobe ne in Allah ya kai mu ko jibi nake so zan koma makaranta saboda hutun namu ya ƙare.
Haka da wuri?
Wallahi ina aikin san abun ne ba jira, da sun kira dole sai an dawo.
Ni ban san yanayin hutun naku ba. To sai kanwarka ta wanke maka kayanka da wuri ta zuba maka akwati.
To na gode ina.
Allah ya taimaka.
Amin amin.
Gaskiya ya za mu yi kewarka har za ka koma da wuri haka?
To ya na iya Fadima, kin san ɗalibi ba shi da lokacin kansa har sai ya kammala karatunsa. Sannan zan samu nutsuwa.
To Allah ya ba mu nasara.
Amin inna. To inna bara in tashi in fita wajen su Sani.
Ki ji fa inna, har yaya zai koma da wuri haka?
Amu. Lokacin komawarsa yayi, ya zai haka zai tafi.
Allah ya kai shi lafiya.
To amu.
Indo, Indo. Indo ta Kabir. Na ganki da karan ne, bari in ɗan karɓar miki.
Dakata malam. Dakata malam. Me za ka biyo ni kai ta dinga wani kwala min kira ka nemi wani kiran yan farauta?
Haba Indo. To kuma Indo shikenan in ban abin nan ɗinki ba Indo waye zai yi?
Ni na gaya maka in ka gani ka daina wani kwala min kira tun daga nesa kai ta kira na, in magana kake so da ni ka bi ni gida mana.
Shikenan Indo. Indo, Indo, Indo ta Kabir. Indo.
Maciji, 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 mutum ne maciji, ne maciji, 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 maciji.
Lafiya?
Maciji.
A ina macijin yake?
Yana can ba, yana can.
Kina gudun mutuwa ne? To me yasa kuke nuhar wasu da ita?
Suwa muka nufa da mutuwa.
Ke kanki idan kina cikakken damuwa ta kashe maciji, idan kin gan shi ba za ki ƙyale shi ba.
Wallahi tallahi za a yi gagarumin tashin hankali a cikin wannan garin. Tashin hankalin da ya ƙaura tsakaninmu Fulani da Hausawa na noma da kiwo a radu ya yi ƙani a yau. Wato arzikin da Allah ya masu na noma bai isa su ba har sai sun hada da satar dabbobinmu. Wato Bahausa ya ce musu kamu, maciji ya biyo su ya ji tsoro ya gudu, sai kuma ya sace mani dan taure. To a radu kwara kwaɗi Allah ba za mu yarda ba. A radu Allah za a yi mutuwan Hausawa a garin nan amma ban da gidan mai gari.
Baffa garka yi haka baffa garku yi baffa garku yi haka baffa tawo.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
A radu Allah kin ji gaban farko nau.
Baffa garku yi haka baffa garku yi ku tsaya baffa.
Salamu alaikum.
Kai dan Bahaushe, mike haɗin ka da ɗan taure na?
Dama ganinsa ne a daji yana kuka, sai na gane cewa ɓacewa yayi. Da yake ina ganin yare da ke kiyon busashe a wajen. Shi ne na kamo shi na biyo sawun sauran busashen. Har na zo wannan rigai. Na tambaya aka ce min nan ne gidan.
A radun Allah ka cece sauran 'yan uwanka Hausawa.
Amma da ka sani da baka yi ba ko?
Me kenan kike nufi?
Taimakon da kai mana nake nufi.
Da na sani da na aikata abin da ya haka.
Ban gane ba. Kamar yaya?
Da na biyo ma busashen da abincin da zai hutar da ke. Kiyan yammacin wannan ranar.
To a ina kake da shi?
A muhallinmu.
To kai
Ya isa haka nan. Wataƙila ana jiran ki cikin gida.
wallahi kana da kirki.
Kar ki gaggauta yabona, domin ni ne ya kamata in yabanki. Dan yaushe ma kika sani da har za ki fara yabona?
Na zaci ɗaya rana muka fara sanin juna da kai. To amma kai tun yaushe ka sani da har ka faɗa haka?
Na jima da saninki idan har zan faɗa miki gaskiya. Amma idan har zan gaya miki ƙarya, sai in fake da cewa rana ɗaya muka fara sanin juna.
To ai ni har yanzu baka bani amsar tambaya ta.
Na jima da sanin tarihin mace mai tsoro irin ki. Cewa ba ta cutar da kowa don gudun ka a cutar da ita. Hasali ma duk namijin da ya sa aurenta to ya ceci kansa da kanshi.
To kai wa ya gaya maka cewa ina da tsoro?
Maciji ne ya gaya mani.
Mu je ka raka ni ɗebo ruwa. Na shiga uku. Dajin nan ko dai aljanu sun cika yawo cikin shi.
Ki kwantar da hankalinki. Wannan muryar ɗan adam ce, ba ta aljan ba.
DJ, ɗan Ali ne ya zo daga birni.
Sani, ni har ka bani tsoro, don wallahi ban ma gane muryarka ba. To je ka, na gode. Da ni bagardiya ce, da na baka tukuicin ɗan maciji don shi yafi dacewa da kai.
A'a, ni ba na son maciji, cizo yake mutum ya mutu. Ki dai ba ni nono in sa sukari.
Ka ji yaro mai wayo. To shikenan, zan baka nono, amma fa sai na je gida. Sannan kuma kyauta zan baka nono, ba wai dan ka zo faɗa min cewa Ali ya dawo ba.
Wane ne Ali?
Wani bahaushe ne da yake sona da aure, amma wallahi ni ba na son shi.
Iyayenmu ne abokanan juna.
To me yasa kika zaɓi yi wa yaron da ya kawo maki albishir kin zuwansa tukuicin maciji?
Dan shi ne abin da na fi tsana a rayuwata.
Me yasa kika tsani maciji?
Dan shi ya yi sanadiyyar rage wa rayuwata jin daɗi a duniya.
Ta yaya haka ta faru?
Shi ne ya kashe min mahaifiyata.
Ka gayo mata?
Eh, na gayo mata.
Mi ta ce da kai?
Cewa tera tana da maciji da ta bani shi kyauta.
Kai kana son macijin ne? To me kake so in baka?
Na fi son kuɗi in sai sukari in zuba cikin nono wanda Nijira ta bani.
DJ, na ji kalan murnar ki a wajen Sani da ya je sanar da ke dawowa za.
Haka ne. Na ce da shi ban mallaki abin da ya kamata in yi mishi tukuici da shi ba.
Kamar me kike nufi?
Maciji nake nufi.
Me yasa kika zaɓi mashi tukuicin maciji akan goron albishirin zuwa na?
Saboda shi ne abin da ba kowa yake iya mallakarsa ba. Sannan kuma ka san shi yaro babu abin da yake da mahimmanci a rayuwarsa irin abin wasa. Shi kuma maciji tamkar abin wasa yake a wajen yaro, wanda ba kowa yake da irinsa ba.
To ba da kamar wannan yaron ba, domin shi ma kuɗi ya zaɓa kuma na bashi.
Ashe ka fanshe ni. To na gode.
Dije yarinya ce wadda take da tarin farin jini, ba wai a wajen ɗiya maza ba, har a cikin 'yan uwanta mata. Harɗo shi ne uba a wajen Dije, shi ba sarki ba, amma ya samu sunan sarakai a cikin yankinsu sakamakon zamowarsa uba a wajen Dije. Dije takan samu gayyata a wurare daban-daban na tarin hidimomi, sannan takan saki jiki a wajen hidimar bakin gwargwado domin tabbatar da farin ciki a cikin zukatan masu gayyata. Karamci, don haka duk irin karamcin da Dije ke samu a wajen 'yan uwanta mata, haka shi ma mahaifin Dije cewa da Harɗo yakan samu wannan tarin karamci. Abin tambaya a nan shine, menene sirrin wannan ɗaukaka a wajen wannan yarinya Dije? Amsar da ta gagara samu kenan har daga bakin Dije. Amma masu iya magana na cewa idan ka tsara bakin rami, idan baka ga abin da shiga ba, tabbas za ka ga abin da zai fito. Waiwaye adon tafiya.
Duka alfijir idan ya fito haske ke nuna, amma duk lokacin da zai wuce duhu ne ke saukowa. Ki kanki da shi ne zuciyarki take koyi.
Me wannan magana take nufi, abokin rayuwata?
Tunda muka zo wannan nahiya, farin cikinki baya wanzuwa sai a idaniyata. A duk lokacin da zan hango ki da nisan tahiya, ina gane duhu ne kwance a cikin zuciyarki, ba haske ba.
Kar ka damu da wannan duhun, domin ba zai taɓa mai da kai baƙi ba.
To wannan shine kaɗan daga sirrin ahalin wannan yarinya Dije.
Na gaji da zama a wannan nahiyar. Ba don kalar bambancin wata ba ko na halitta. Sai don gudun kar su mai da mu makasa. Abin da ya kasance ba aikinmu ba ne ba. Abin da duk ake biya da sunan barazana, idan ya rasa hanyar tsira, a kanka ne zai dawo. Mu koma nahiyarmu domin can ne inda 'yancinmu yake. Diba ka ga girman dajin nan. Amma ina mazauninsu yake? Duka an kashe su, wasu kuma an tura su inda ba za su iya rayuwa ba. Bil'adama, ko ka gudu ne domin nisantar shi, shi zai bi ka. Sannu a hankali, mu da su mun koma maƙiya kuma makasan juna. Sun koyar da mu kuma mun iya. Wasunsu na kashe mu ba don su ci mu ba, mu ma kuma mu kashe su ba don mu ci su ba. Me hikimar yin haka?
Ni ina son zama a wannan nahiyar. Ko can muka koma, maciji bai da masauki wanda ya wuce daji. A inda muke, dukkanmu mun kasance ƙwari ne ba magabata. Duka wanda ya ƙarfin wani burin ya shine ya mayar da kai abincin shi. Nan ga kuma wani kalar ƙwaro kika gani da zai zame miki barazana?
A nahiyarmu duk ƙwarin da ya fi ƙarfin wani zai kashe ka ne domin ya mayar da kai abincinsa. Amma a wannan nahiyar kuwa ana kashe ƙwari ne ba don a yi amfani da su ba. Ta yaya za ka ga ƙwaro kamar yadda kake tunani?
Mu macizai ne, ko ba mu cizon kowa. Kallon maciza ta ake mu. Tsalle ɗaya yana iya kai ka rijiya. Idan kana buƙatar ka hito, dubu ma ba zai hiddo ka ba. Waɗansu ne daga cikin jinsinmu suka ja mu wannan.
Ni ka daina kira na macijiya tunda bana cutar da kowa. Ban ga dalilin da zaka kira ni da sunan abin tsoro ba. Ni sunana.
Kar ki furta. Ai gaya sunanki zai zame miki kuskure. Amma da sannu za ki fahimta.
Ni ba na son na rasa ka domin hakan zai sa in mutu cikin baƙin ciki.
Ni ma haka. Wannan dalilin ne yasa muka baro nahiyarmu domin ba na son ki mutu ki bar ni. Hakan zai sanya ni in yi mutuwar baƙin ciki. Ji nake kamar rai ɗaya ne muke da shi. Duka wanda zai silan raba ni da ke, ai zai yi silan raba ahalinsa ne da wannan duniya.
Ka daina cewa haka nan, wani baya ɗaukar hukuncin wani. Duka abin da ka yi shi ne za a yi maka. Idan ka zama mai haƙuri, ko da na mutu ina tare da kai. Idan kuma ka fijire, to ka nisanta kanka daga gare ni.
Ba ma za ki mutu ba.
Dole in mutu idan dai lokaci na yayi. A wannan nahiyar Kullum rayuwarmu cikin barazana take. Ko baka je gidan wani ba, kai sai an je gidanka. Maciji, maciji. Abin da ake faɗa kenan da zarar an ga ɗaya mu ya gitta. Jin wannan kalmar nake kamar ana ambaton mutuwata. Da kisa nake, da ban ƙyale mai kirana da wannan sunan ba.
Babu abin da za ya samun ki, ‘yar uwata. Ke ce abokiyar rayuwata. Kamar ina ji, muna amfani da rai ɗaya ne. Ni ina garkuwarki ne. Ki sanya yaƙini a cikin zuciyarki.
Maciji, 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 maciji,
Mutum
mutum ne maciji, ne maciji, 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 maciji.